Da ruwan Zamzam za a sha idan aka dace an haye.
Mahajjata.
Daga nan sa'ayi Safa da Marwa ne na ukun rukunai, ba za mu bar shi ba.
Ai aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya, mahajjata.
Ayi aiki lafiya,
Mahajjata.
A ƙare lafiya,
Mahajjata.
In an je can Maka,
Mahajjata.
An samo tsarkaka.
Mahajjata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن اكتفى أثرهم واقتدى بهم إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a daidai wannan lokaci a wannan wata mai alfarma, a cikin wannan shiri namu da muka mashi taken Jagoran Mahajjata, shiri ne da wannan gidan talabijin ya tattale shi na musamman domin faɗakarwa, nasiha, ilmantarwa tare da wayar da kan wanda suke da ainihin maniyyata aikin haji. A wannan lokaci za mu tattauna ne akan abin da ya shafi maudu'i ne mai matuƙar mahimmanci, ma'ana falalar garin Madina, tare da ainihin babban bako, wato shehin malami Malam Aminu Sa'ad. Akar makalla, da ni da shirin gabaki ɗaya da masu kallo da saurare muna maka barka da sake kasantuwa da mu a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum.
To, kamar da na gabatar cewa shirin a yau za mu tattauna ne akan abin da ya shafi falalar garin Madina mai albarka. Akar makalla, da farko dai na san masu kallo da saurare za su so su ji shin tunda an ce za mu tattauna ne akan falalan garin Madina, shin mecece garin Madina nan, a wani yanki na duniya take, kuma menene yanayinta? Suna so dai za a so a ji shin me za ka yi na ɗan takaitaccen shimfiɗa dangane da abin da ya shafi garin Madina.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. A bayan haka muna masu kallonmu da sauraronmu, barkamu da haɗuwa a wannan maudu'i mai muhimmanci. Kamar yadda muka sani, garin Madina gari ne da ya riga ya zama mashhurin gari, baya bukatan wani ta'arifi mai tsawo. Gari ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga garin Makka ya dawo wannan gari. Wato shine gidan da Annabi ya sauko, kuma gidan hijiran manzon Allah, garin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ya dawo ya zauna a wannan gari har zuwa ƙarshen rayuwarsa, inda anan yayi wafati. Kamar babban malamin nan na musulunci, Sheikhul Islam Al-Hafiz Ibn Hajar, yake cewa wal madinatu alamul baldatil ma'rufa allati hajara ilaiha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa dufina biha. Wato sunan yanka ne na wannan gari, na sanannen garin nan da Annabi ya yi hijira ya dawo zuwa gare ta, kuma anan aka binne shi bayan ya rasu. Kuma wato idan aka ce Almadina, to ana magana ne akan wannan garin. Inda aka sa mishi alif da lam, to ana nufin wannan gari. Ya zama an sa ma'arifa, ya zama alami ne na wannan gari. Idan ana son wani gari, sai a ai idafan shi, sai a ce Madinatu kaza, Madinatu Kano, Madinatu Konni da sauransu. To amma idan an ce Almadina, to ana nufin wato garin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya dawo ya zauna ya rayuwar shi a wannan. Yanzu haka wannan gari ne da ke a ƙasar Saudiya. Wato dama yana yankin Hijaz ne, kuma yana ƙasar Saudiya. Gari ne da ya shahara a tarihi na wato tun ma kafin zuwan musulunci. Yana da wato tarihi ƙwarai da gaske, domin da can waɗanda suke Har asalin mazauna garin da su ne Ausu da Khazraj, su suke zaune a wannan garin.
Ƙabilu guda biyu.
Kabilu ne na Larabawa waɗanda ba sa ga maciji da junansu, balma suna yaƙe-yaƙe da kashe-kashe a tsakaninsu kafin musulunci ya zo, har zuwa lokacin da annabi ya zo ya haɗa kansu, kuma suka dawo suna son junansu, suna wato mutunta junansu, suka zama 'yan uwa dai a addinin musulunci.
Na'am.
To kuma wannan gari da muke magana a kai, garin Madina, gari ne da a yanayin shi gari ne da yanzu za mu ce yana da zafi.
Na'am.
Don wataƙila in ka duba za ka ga wani sa'i yanayin zafin yakan haura har 45 digiri.
Na'am.
To irin wannan kaga idan mutum misali zai zo garin, yana da kyau ya shirya kada a dai wannan yanayi da ake ciki lokaci ne na zafi.
Na'am.
Idan kuma aka zo lokacin sanyi, sanyi ma wani sa'i shi ma yana yin Yana da ɗan tsanani sosai, musamman a wasu lokuta dai da hakan kan iya faruwa.
Yana da tsanani.
To amma wannan yanayi yanzu da muke ciki shine garin Madina zafi ake.
Na'am.
Da wani sa in ka fito zaka ji tururin da sanyin safiya ma zaka ji tururi kaman yana ƙonan ka tun kafin rana ya fito.
A ɗabi'ance malam, shi wannan zafi ne da ake ciki a yanzu na garin Madina, tunda ka ɗan yi maganan cewa wanda zai zo to ya shirin cewa akwai zafi fa. A ɗabi'ance yakan kai kaman wata nawa nan gaba ko 'yan kwanaki ko yaushe ne?
To galibi dai baya wuce irin wata 2 haka ko ma.
Ma'ana zai kai dai har bayan aikin haji.
Eh, zai iya kaiwa har kusan bayan aikin haji, zai iya kaiwa har kusan bayan aikin haji.
Na'am.
Akwai shekarun da an yi aikin haji cikin ana sanyi, ana ɗari sosai.
Kwarai da gaske.
Amma wannan shekaran aikin haji gaskiya za a yi shi ne cikin zafi.
To kaga ko bara ma an ɗan taɓa zafin nan kam sosai.
A ƙwarai kuwa.
Eh.
So Madina dai, idan mun ce Madina, gari ne da annabi ya hijira ya dawo ya zauna a wannan gari.
Sallallahu alaihi
Kuma Qur'ani ya ambaci wannan gari a wurare da dama, kamar a cikin Suratu Tauba, wa min ahlil madinati maradu ala nifaq, kuma inda Allah subhanahu wataala yake cewa, wato yake cewa baya halatta ga abun nan, ma kana li ahli Madinati wa man hawlahum an yatakhallafu an rasulillah.
Na'am. Ma kana li ahli
So duka inda ka ji an ambaci Madina a irin waɗannan wurare, ana nufin garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
In fa ba kuma an yi magana akan wani gari ne a baya ba, sannan aka yawa sai a takamamme sai aka dawo da al domin ya zama kamar al'ahadiyya, wancan gari din. Yawa, kamar waja'a rajulun min aqsal madinati ko waja'a min aqsal madinati rajul. Saboda dama an yi magana akan wannan gari din. Saboda haka wannan al din ba yana nufi na abun nan ba ne, wannan yana nufin wancan maganan garin da aka yi a baya. Yawa, to amma in ba haka ba, idan an ambaci Madina kawai aka yi shiru, to yana nufin garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan Madinatul Munawwara. Kuma gari ne da yake yana da tarihi, kuma gari ne mai daraja a wurin musulmai. Gari ne da shine gari na biyu, shine garin farko da aka fara kafa daula na musulunci. Shine garin farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya zo ya kafa daula na musulunci, bayan ya zo ya sauka Quba ya dan kwanaki, sannan ya shigo garin Madina. A nan ya zauna ya gina masallacin shi, inda kafin a gina kuma ya sauka ne a gidan Abu Ayyub al-Ansari. Da su Quba ɗin nan duka zamu iya ce daga wajen gari ne.
Na'am, ba
Yawwa, ba a shigo gari, amma yanzu kaga duka sun haɗe. Yawwa, kuma yanzu idan zaka dubi faɗin garin Madina, a da ana kwatantawa da kamar tun daga dutsen wato Thawr zuwa Air, wato kamar su ne duwatsun da suke ta abun nan. Ta ɓangaren arewacin Madina zaka ce kamar Jabal Uhud, da kuma can gefen shi akwai wannan dutsen da ake ambatawa, da kuma ta ɗaya ɓangaren kuma za ka iya samun wannan Jabal Thawr ɗin. Sai kuma idan ka dubi kamar ta wato haka dai kusan Madinan ne kewaye ta, za ka ce duwatsu ne, tana kewaye da duwatsu ne.
duwatsu Na'am.
Yawwa, kuma a tun wancan lokaci sai kuma 'yan kwari da ba za a rasa ba, su wadi da suke ta kewayenta haka, wasu kuma sun ratso sun shiga ta cikinta tun daga Dhul Hulaifa.
Na'am.
Yawwa, wannan kenan.
Malam, in muka duba har wayo dai abin da ya shafi muka kalli sunan Madinatul Munawwara, shi wannan munawwaran da ake karawa, shin yana da wani dalili ne ko kawai dai mutane ne misali? To akwai wani tasiri da aka samu na zuwan annabi ne haka misali?
To A asali da can yanda malamai suke rubuta a littattafansu a da can, ana ce almadinatu nabawiyya.
garin ya haske. Na'am. Nabawiyya.
Madinatu nabawiyya, garin Annabi sallallahu alaihi wasallam. So amma ana tafiya ana tafiya, daga baya baya ne ake cewa almadinatul munawwara, amma fil asl a da can can shine madinatu nabawiyya ake ambaton. Tana da sunaye da yawa Madina.
Na'am.
Kamar yanda Ka sani akwai Almadina da muka ambata.
Na'am.
Sannan kuma da can kafin nan ma ana kiranta da Yathriba.
Na'am.
Amma wannan suna Yathriba suna ne na wato ma'anan shi bai da kyau, da Annabi ya zo sai ya hana ambatonta da shi. Yathriba ko dai ya zo ya zama daga at-tathrib ko kuma daga atharab ko wani abu makamanci haka. Abu ne da ke nuna wato holo ko fada, sannan kuma ko bakin ciki. Kowanne ka ɗauka, an tathrib ɗin ne, in abin nan ɗin ne, shi ma duka dai ma'anan ba kyau ne. Bakin ciki ko fada ko holo da wani abu da zai nuna rashin jin daɗi. To duka ma'anan bai da kyau. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a wani hadisi, duk mutumin da ya ambaci Madina da Yathriba to ya nemi gafaran Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Kuma idan ka duba ko a cikin Qur'ani, Allah da yana magana lokacin da munafukai suna so su dawo da rikici irin na baya da kabilanci na baya, sai suka ambaci Madina da wannan gari.
Da Yathriba.
Wa qala ta'ifatu minhum ya ahla yathriba la muqama lakum farji'u wa yasta'dhinu fariqun minhum an-nabiyya yaquluna inna buyutana awra. To su ma munafukai ba su ambaci Madina da wannan ba, sai so suke su tada irin gaba na jahiliya da akwai.
Na'am.
Ka gane? Saboda haka Annabi ya ambace ta da Madina. Sa'an nan kuma daga cikin sunayen Madina, domin tana da sunaye da yawa.
Tana da suna da yawa.
Sosai kuwa.
Kuma kaga dai maudu'in namu falalan Madina. To kaga sun ce daga cikin alamun abu mai falala sunayen shi kan ɗara ɗaya biyu haka.
Yawa. Sosai kuwa. Imamun Nawawi ya ce Madina na da sunaye kaman guda biyar.
Na'am.
Amma Alhafiz Ibnu Hajar da ya tashi cewa ai Madina sunayenta ma ya fi 1000.
To ba.
To kaga watakila ya hada da sifofinta da abun nan nata duka kenan.
Yawa, ƙwarai da gaske, Siffofi za su shigo.
Yawwa, to saboda haka yake cewa sunayen garin Madina ai sun haura 1000 ma. Amma na daga cikin sunayen da ya fi shahara wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace ta da Taba, kuma ya ambace ta da Taiba.
To. Na'am.
Kuma wannan kaɗan kenan daga cikin sunayen da ake ambaton wato garin Madina da su. Na'am.
A can baya malam ka ɗan taɓo maganan Alhafiz Ibn Hajar cewa garin Madina ita ce garin da Annabi ya hijira har ya rayu a cikinta, har ya rasu aka binne shi a cikinta.
Na'am.
Ma'ana za mu ce Annabi ya zauna a garin Madina kusan tsawon shekara 10 kenan da watanni.
Na'am.
Tunda ya rayu a Makka shekara 13.
Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka turo shi an bashi annabta yana da shekara 40.
Na'am.
To kuma a lokacin da aka bashi annabta yana da shekara 40 a Makka yake, har ya yi shekaru 13 duka a Makka yana kira zuwa ga musulunci.
Na'am.
To lokacin da ya samu tsangwama da ta'addanci irin na kafuran Makka suka hana shi yin ibada yadda ya dace shi da sahabbai, to shine sai Allah subhanahu wataala ya umarce shi ya yi hijira ya koma garin Ya zauna a Makka shekaru 13.
Na'am. Ya zo Madina. Madina. Na'am.
Sannan ya zo Madina kuma ya shekaru 10. Kaga da ya yi 40 ga 13, nawa kenan?
Na'am. Na'am.
53. Sannan ga 10, 63. A rayuwar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a duniya kenan.
Kuma na ji ka tattaɓo wurare na tarihi, Jabal Uhud, Jabal Thawr, haka dai da sauransu. Ma'ana garin Madina wuri ne da akwai wurare na tarihi na musulunci, wurare haka da masallatai da sauransu.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Wataƙila duka a cikin bayanai da muke a falalan Madina din, insha Allah za mu zo mu yi nuni akan waɗannan wurare din insha Allah.
Na'am. To malam, yanzu nan ka mana takaitaccen bayani akan abin da ya shafi garin Madina. To kuma shirin namu shiri ne da aka tattale shi domin mahajjata.
Na'am.
So da yawa zaka ga akan kawo alhazai garin Madina kafin su tunkari aikin hajin da shi ne suka yi tafiya domin shi. To shin a nan sai mu ce menene alaƙar zuwan mahajjata garin Madina kuma su sun yi niyan aikin haji ne?
Na'am.
Akwai alaƙa ne ko ya abin yake?
Na'am. To asali shine idan mutum zai zo aikin haji, wato ko idan zai zo aikin haji, galibi a Najeriya waɗanda suka zo da farko akan fara kawo su Madina ne.
Na'am.
To idan aka kawo su Madina, in sun yi kaman kwana 8 kuma sai a ɗauke su a kai su Makka su jira lokacin aikin haji.
Na'am.
Amma waɗanda lokaci ya riga ya ƙure, to su akan tafi da su kai tsaye zuwa Makka ne.
Makka kai tsaye.
Yawwa. Kuma Daga baya kuma bayan haji sai a dawo da su Madina.
La'alla daga baya akan kawo su Madina. Kaga dai ana zuwa Madina.
Ana zuwa Madina.
Kuma tafiyan aikin haji ne. To har yau dai alaƙan muke so mu ji, shin akwai alaƙan aikin haji ne da zuwan Madina koko dai?
Tafiya na aikin haji. To To gaskiya abun farin ciki ne alhaji a fara kawo shi garin Madina, saboda abu na farko dai zai fita daga rikicin Da malamai suke yi, ko in ce ake yi na cewa shin Jidda miƙati ne ko ba miƙati ba.
Na'am.
Don galibi alhazai suna zuwa ne ba tare da sun sa ihrami ba, wasu ma ba su san ina za a kawo su ba. In an zo sai a wuto da su Makka ko kuma a wuto da su Madina.
Na'am. Ma'ana wanda ya zo garin Madina zai kubuce daga wancan rikicin.
To kaga yawwa rikicin da ake yi, shin Jidda miƙati ne ko ba miƙati ba?
Eh. Na'am.
To kaga idan Madina aka fara kawo ka, kaga baka cin wannan rikicin kwata-kwata kai yawwa za ka ɗauki niyya ne daga miƙatin mutanen garin Madina.
Tunda za ka ɗauki harama ne daga miƙatin Madina. Garin Madina, na'am.
Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hunna lahunna wa liman ata alaihinna min ghairi ahli hinna.
Alaihin min ghairi. Na'am.
To saboda haka kaga ka fita daga wancan rikicin da ake cewa, don wasu suna ganin cewa idan kai niyya a idan ko in ce mafiya yawan malamai sun tafi akan cewa idan kai niyya a Jidda bai yi ba, sai dai an kawo ka ka sauka a kai ku can Rabigh, yawwa ka koma Rabigh ka je ka ɗauki niyya auren.
Eh, na'am. Na'am, ka koma.
To amma da yawa alhazanmu ba su san wannan ba. Yawwa, kuma abin da ya fi ƙarfi shine a maganganun malamai shine ka yi niyya lokacin da za ka yi niyyan aikin haji, ka yi shi daga gurin da Annabi ya sanya shine miƙati na wuri.
Na'am. Na'am.
Yanzu kuma miƙatin ya zama cikin ruwa ne, saboda haka sai dai kuna cikin jirgi za a gaya muku to fa kun zo wurin yin niyya, sai ku yi niyya, kowa ya niyya.
Ya shiga ruwa. Eh, to kowa ne. To nan kuma za a samu
Za ga jiragen ba kowaɗanne ne suke wannan ba, kamar khututul jawiyyar Saudiya da wasu ina ga kamar suna faɗi, amma wasu ba.
suna faɗi. To amma malam, kamar akwai ɗan damuwa, za a yi ta abin nan cikin jirgin, ma'ana za a samu rashin natsuwa na wasu lokuta.
Eh to dama
Kuma da yake jirgin ma in ya zo ba wai tsayawa zai ba a miƙati, tafiya yake.
ba tsaya. Eh dama ai ka sa ihramin ka ka gama komai, da an zo wance ma to fa saura minti 5 a iso miƙati, shikenan sai ka zama ka gyara inda wani abu a jikinka wanda aka haramta na abun sai ka cire shi.
Miƙati, sai kai maza ka ɗauki harama.
Kawai ana zuwa wannan sai ka yi niyan ka shikenan, labbaik Allahumma umra.
Na'am.
Yawwa, in kuma ifradi za ka yi labbaik Allahumma hajjan.
Na'am.
To wannan kenan. To sa'an nan wasu na tuna batun mas'alar nan, akwai lokacin da wani malami ya tashi yake magana a lokacin aikin haji, yake ba da fatawa, yake cewa ai Jidda miƙati ne a zance da yafi.
Eh. To.
To sai wani ɗalibi cikin ɗaliban da suke karatu a Madina, bayan ya gama darasin sai ya koma da shi gefe yake cewa gasken magana malam, akwai hadisai rututu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya wa kowace mutane da za su yi aikin haji, ya sanya musu miƙatinsu.
Na'am. Miƙatin su kowa da nashi.
To wannan malamin da ya gamsar da shi ya nuna mishi hadisai masu yawa kan wannan batu, wallahi sai gashi a darasi na gaba ya zo ya ce wa jama'a fatawan da na baku akan cewa Jidda miƙati ne gaskiya ba daidai ba ne.
Eh. Ya gyara. Na'am.
To gaskiya wannan ya sa ina ganin kiman wannan malamin, Allah ya ji kanshi, Malam Awal Albani ne na Zaria.
Allah sarki. Allah sarki.
Gaskiya yana daga cikin abin da wato nke kimanta shi, mutumin da za a nuna mishi ga abu kaza daidai ne, ya ga wancan da ya ba daidai ba ya dawo ya canja, kaɗan ne daga cikin mutane suke waɗannan abu.
Ƙwarai da gaske. To wannan kenan abin da ya shafi an guje ma wancan matsala. To har yau dai muna neman alaƙa ne.
Eh, to kaga sai ka yi farin ciki. Yawwa, to alaƙa tsakanin aikin haji da wato ziyarar Madina, kowanne yana cin gashin kanshi ne, ibada ne mai zaman kanshi.
Na'am. Na'am, ma'ana
Aikin haji rukuni ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar.
na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa buniyal islamu ala khams, ya ce shaida ba an bautawa da gaskiya sai Allah, kuma shaida annabi Muhammad Manzon Allah ne, da tsayi da sallah, da kuma ba da zakka, da yin azumi a watan Ramadan, da kuma yin haji ga wanda ya samu iko. Wancan rukunan musulunci ne guda biyar.
Aikin haji.
Aikin haji, mutum in bai yi haji ba yana da daman yi, wannan azaban Allah zai tabbata a gare shi.
Na'am.
To shi kuma zuwa ziyara zuwa garin Madina,
Eh.
ya zo a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a niƙa gari zuwa ziyaran wani wuri da sunan ibada sai masallatai ya uku.
Na'am. Uku, na'am.
To daga ciki ya ambaci wato masallacin manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi.
Masjidi hada, na'am.
To kuma kaga idan mutum ya zo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun daga Annabi yana kwance a nan zaka je ka mishi kai gaisuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kowanne yana cin zaman, yana cin gashin kanshi, ba a haɗa wancan da wannan ba, ba wanda ke shiga.
Ƙwarai. Gashin kanshi ne. Ba wanda ke shiga wani. Ma'ana da mutum zai taho aikin haji, aikin haji ya niyan zuwa.
Na'am.
Amma sai ya zo ya nufi Makka kawai gaba ɗaya bai zo Madina ba.
Eh, hajjinsa yayi, hajjinsa yayi, ba malami ɗaya da ya ce hajjinsa bai yi ba.
Ma'ana aikin hajjin shi yayi, bai da matsala. Na'am.
Ba su da alaƙa, kowanne ibada ne mai zaman kanshi.
Ma'ana zuwa garin Madina bai daga cikin rukunai ko wajibi ko mustahabi ko wani abu da ke da alaƙa da aikin haji.
Ba su da alaƙa. Akwai wani hadisi da wasu suke kawowa, amma wannan hadisin malam kwata-kwata bai ƙarya ne ma ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai man hajja falam yazurni faqad jafani.
To, na'am, abin da muke eh sallallahu alaihi wasallam. Eh, to.
Duk mutumin da ya aikin haji bai zo ya ziyarce ni ba, To kamar ya min jafa'i ne.
Na'am.
Ko ya yi wa Annabi jafa'i. To hadisin bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Yana da kyau mutane su yi taka tsantsan, ba kowane magana zaka jingina wa manzo Allah ba sai abin da ka tabbatar ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisai da yawa irin waɗannan na ƙarya ɗin wanda ba su tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka wanda yake ƙoƙarin ya haɗa alaka tsakanin aikin haji da umra, gaskiya yana so ya kawo abin da malamai ba su ambata ba.
Aikin haji da ziyara.
Yau aikin haji da ziyara nake son ci.
To malam, na san akwai wanda za su ce to kaji su yanzu sun fara maganan ma Madina ma akan ma a riƙa zuwa aka zo aikin haji ke.
A'a, wa ya ce kar ka je Madina? Ba wanda ya ce kar ka zo Madina. Kuma da za mu yi magana akan falalan Madina
Akwai muhimmanci mutum ya zo a Saudiya, ya zo aikin haji, a ce kuma ya tafi bai zo irin Madina ya zo ya ziyarci Annabi, ya ziyarci masallaci.
A, ya dace mana, ya dace mana Ya dace mana a ce ya zama mai muhimmanci.
Abu ne mai muhimmanci sosai malam, ko?
Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance ko tafiya mutum yayi, ko tafiya mutum yayi, in ya dawo sai ya je ya ziyarci kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Allahu
Kamar Abdullahi dan Umar yakan yi haka sosai.
Na'am.
In yayi tafiya, in ya dawo daga tafiya, yakan je ya ziyarci kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Yawwa, saboda haka yana da kyau gaskiya mutum in dai har ya zo ƙasar Saudiya to ya zo ya ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma aka ce yana da laifi in bai zo ba, wannan shi ba wani abu ne da shari'a bata abun nan ba.
Wani abu ne daban Na'am.
Yawwa, in ka ce yana da wani laifi to wannan ka shige wa shari'a ne.
Kwarai da gaske.
Yawwa, wannan kenan.
To malam, ina ga kenan kawai kai tsaye za mu iya shiga ka'in da na'in cikin maudu'in namu.
Na'am.
Wannan kaga kamar shimfiɗa ne.
Na'am.
Sai mu ce to yanzu falalan Madina, ya za mu kasafta abin? Mu shiga meye za a yi mana bayani na falalan garin Madina, abin ya fito fili ga al'umman masu kallon mu da saurari.
To A malam, Madina ai falalan Madina yana da girma sosai, saboda za mu iya cewa kamar da yadda ka sani dama falala ana iya samun shi ne daga ko littafin Allah ko sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko sahabbai su yi ijma'i akan abu, don shi ma ijma'i shi ma hujja ne, tunda sahabban Annabi ba sa haɗuwa su tattaru akan batan.
Sallallahu alaihi wa Na'am.
Kamar yanzu misali idan ka dube ko ba abin da ya kai kowa kima da daraja da girma da ɗaukaka kamar Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi
Shi yasa aka zo sallama Allahu akbar, saboda Allah shine yafi kowa, yafi komi, yafi daraja, ba wani abu da yake sama da shi.
Na'am. Na'am.
Yawwa, sannan idan ka zo cikin halittu kuma ko cikin mutane, zaka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine yafi kowa daraja a cikin wato mutane.
Na'am. Sallallahu alaihi Na'am.
Wannan da nassi na hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana sayyid walad Adam wala fakhr.
Sallallahu alaihi
Yawa, idan ka zo a cikin annabawa su kansu, wasu sun fi wasu. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum man kallama Allah wa rafa ba'dahum darajat. Saboda haka waɗancan annabawan mun fifita wasu akan wasu. A cikin
Da kuma hadisin istifa, inna Allah astafani min
Eh, gashi ma can Allah yake cewa inna Allah Hastafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin.
Inna astafa.
Saboda haka Allah yana selecting, yana zaɓen wasu a cikin mutane ya fifita su, ya turo su a matsayin manzanni.
Na'am.
Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yakan zaba a cikin mala'iku manzanni, kuma yakan zaɓa a cikin mutane. Kaga mala'ika Jibrilu a cikin mala'iku, kaga babba ne, ya fi sauran mala'iku.
Na'am.
Su mala'ika Mika'il, yawwa, dukansu suna cikin mala'iku masu daraja da sun fi sauran mala'iku.
Na'am.
To saboda haka fifita wani abu akan wani abu ne da yake bukatan dalili daga littafin Allah yawwa, ko sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a samu sahabbai sun yi ijma'i, saboda ba sa ijma'i sai akan abin da yake akwai nassi ko kuma abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Dalili, imma dai Qur'ani ko
To kaga in za mu yi magana akan falalan Madina, sai mu koma ga littafin Allah, abu na farko kenan, ko kuma ga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kenan za mu iya kasa abin biyu yanzu, sai ka koro mana bayanai abin da ya shafi falalar garin Madina wanda aka samo su cikin Qur'ani.
Eh to, a taƙaice kamar falala a sunna sun fi yawa, amma dai a Ƙur'anin ma akwai su. Kamar misali yanzu idan ka ɗauki wancan ayan da Allah subhanahu wataala yake cewa wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira, ko cikin suratul Isra ko.
Waj'al Na'am.
To wannan ayan, a dalilin saukan wannan ayan, wasu malamai sun ambata cewa na daga ciki shine Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai yi hijira, shine Allah ya umarce shi da wannan wato ayan, yana addu'a. Yana addu'a Allah ya sauke shi wurin da yake, wato ya fitar da shi daga mafita na gaskiya, shine garin Makka. Sannan kuma ya shigar da shi mashiga na gaskiya, wato shine Garin Madina.
Madina. Na'am.
To kaga madkhal sidq ana nufin Makka ne. Guri da yake wato makhraj sidq ana nufin Makka ne, wuri da yake zai fita. Sannan madkhal sidq kuma gurin da zai shiga Wato shine garin Madina.
Garin Madina kenan. Na'am.
A wasu malamai suka ce wannan ayan Allah ya bashi ne shi Annabi sallallahu alaihi wasallam domin riƙa addu'a da shi a cikin sallah, ya roki Allah ya fitar da shi daga cikin mushrikai kuma ya shigar da shi wurin da zai samu kwanciyar hankali da aminci ya bautawa Allah yanda ya dace.
Ya ibadan shi. Na'am.
Kuma shine Allah ya karɓi wannan addu'ar nashi kuma ya shigar da shi ya kawo shi garin Madina.
Na'am.
Wannan shine yake fassara mana abin da Ibn Abbas radiyallahu anhu ya rawaito daga wanda Imam Tirmizi ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, yace kana Nabi sallallahu alaihi wasallam bi Makka thumma umira bil hijra fa nazalat.
Na'am. To.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Makka sai aka umarce shi ya hijira, to sai wannan ayan ta sauka, shine wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin.
Na'am. Adkhilni
Imamu At-Tabari, babban malamin tafsirin nan, a cikin tafsirinsa kusan shi abin da ya rajjaha ma kenan wurin fassara wannan ayan ba wani yawwa, madkhala sidq da makhraj sidq, yawwa, Madina.
To. Cewa Makka da Madina ake nufi. Makhraj Makka, madkhal kuma garin Madina.
Makhraj sidq shine Makka, kuma madkhal sidq shine Madina. To kaga tunda akwai waɗannan hadisi, wannan hadisin kuma kamar yadda malamai suka ce hadisi ne hasanun sahih, kamar yadda shi Imamu Tirmidhi da kanshi ya ambaci wannan a cikin wato littafin shi. Akwai wato maganganu da yawa wurin fassara ayan, amma da Imamul Mufassirin Imamu Tabari Ibn Jarir shi ya rinjayar da cewa wannan
Na'am. Saboda yaren jahil da mutum da jerin gwanan ayoyin suna magana ne kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Min al-layli fatahajjad bihi nafi haka zo rabbi adkhilni mudkhala.
sallallahu yawwa. To saboda haka kaga shi abin da ya tafi kenan akan cewa wannan shine abin da yake gani kan fassarar wannan aya. Kuma ayoyi da yawa kuma in za mu yi magana akan falalan Madina, ya yi magana akan falalan mazauna garin Madina.
Na'am.
Ka san wani sai za a ambaci yawa su an sa kenan waɗanda suka karɓi bakoncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka tarbe shi hannu biyu.
Su al-ansar kenan. Na'am.
Allah ya yabe su da tsarkin zuciya da fifita wasu akan kawunansu. Ha, su fita suna son abu amma su fifita su ba wasu su والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة.
والذين تبوأوا الدار يحبون نعم ولا يجدون في صدورهم.
Koda suna da haja da buƙata amma sai su fifita wasu akan kansu. Wannan shine sifa.
Ƙarshe aka ce ulaika humul muflih.
Aka ce kuma ulaika humul muflihun, wannan su suka samu babban rabo.
Na'am.
To kaga wani abu a yafi a ce suna da babban rabo. Shi yasa Annabi ya yabi gidajen Madina da 'ya'yan Madina da mutanen Madina, kuma ya ce ba wanda zai so mutanen Madina sai mu'mini, ba wanda zai ki su kuma sai munafiki.
Na'am. Sai mumini. Munafiki.
A sai in kaga mutum yana kin waɗannan sahabbai na Madina, sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina, to ka sani gaskiya ba mu'mini ba.
Na'am.
Inda yana kin su ba mu'mini bane, munafiki ne.
Ba. Na'am.
In kuma kaga mutum yana son su, to gaskiya mu'mini ne.
Eh.
Wannan daga Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Yawwa, to kaga ayoyin da suka zo kan falalan muhajirun da ansar suna da yawa. Laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansar ka walladhina tabauhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazigu qulub.
Alladhina taba'u. وما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول
Yawwa, to ka gani an ya takhallafu an rasulillah, wannan ana magana akan waɗanda ba su samu zuwa yaƙin Tabuk ba da sauransu. Yawwa, amma kana ka zo kana magana akan Allah ya ce laqad taballahu anin nabi, Allah ya yafe wa annabi, wal muhajirin wal ansar, ya yafe wa muhajirin kuma ya yafe wa ansar.
على النبي والمهاجرين والأنصار.
Kaga su waye ansar din?
أنصار متانا المدينة.
Su ne mutanen Madina.
نعم.
Yawwa, sannan kuma haka nan ayoyi da muka ambata da zuwa lazina taba'u dara wal imana, duka waɗannan yana magana ne akan waɗannan sahabbai. Kuma wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina taba'uhum, ka gani duka suna cikin waɗannan ayan.
والأنصار.
Allah ya ce addalhum jannatin tajri mene tahtaha al-anhar, Allah ya tanada musu aljanna.
Na'am.
To kaga duka waɗannan yana fito mana fili da matsayin waɗannan mutane da suka zauna a wannan gari na garin Madina, a Madinatu Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kenan.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Wannan a Qur'ani kenan.
Na'am. To abin da shafi Qur'ani kenan kai tsaye malam sai to sai mu nutsa cikin hadisai dai kace suna da yawa sosai, sai dai mu ɗibi wanda za mu iya kenan.
Yawa. Kaɗan kenan muka yi. A ƙwarai kuwa. Dan akwai malaman ma da sun yi rubutu takanas suka tattaro hadisan da suke magana a kan falalan Madina mujalladi guda.
To.
Yawwa, ko wanda kuma sun ɗan tsakuro sun ɗan fifito da shi irin su Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad da wasu malamai haka nan dai sun yi rubuce-rubuce daban-daban akan wato falalan garin Madina.
Na'am. Falalan Madina. Na'am.
Yawwa.
To ba laifi malam, ina ga sai ka fara zaƙulo mana su ɗaya bayan ɗaya mu ji menene falalan na garin Madina wanda ya tabbata cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To Allah gafarta malam, Madina dai ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam na son garin Madina, kuma son da Annabi yake yi ma garin Madina shi kanshi falala ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Domin kai musulmi ana so ka so abin da Annabi yake so. Ka gane?
Na'am.
Yawwa, ana so ka so abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai fita daga garin Makka, Yana cewa ya Allah, gashi mushrikai sun fitar da mu daga garin da muke so.
Na'am.
To Allah subhanahu wa ta'ala, wato ko kuma ce akwai addu'an da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce lokacin da ya zo garin Madina, ya Allah muna roƙonka, muna roƙonka ka sanya mu so garin Madina kamar yadda muke son garin Makka, ko ma fiye da haka. To kaga wannan hadisin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam yake addu'a kan cewa Allah ya sanya shi ya so garin Madina, ya sanya mu so garin Madina kamar yadda muke son garin Makka, ko ma fiye da haka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan hadisi yana cikin Bukhari kuma yana cikin Muslim. A wancan hadisin da wasu suke kawa na nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi son Makka, Allah kuma ya fi son Madina, wannan hadisin bai tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, bai tabbata ba.
Yawwa, bai zai yi a ce abin da Annabi Allah ya fi so kuma ba shine abin da Annabi ya fi so ba.
Annabi ke fi so ba.
Yawwa, wace a akwai hannun riga, ba zai yi annabi yana son abin da Allah yake so ne.
Akwai hannun riga. Na'am.
Cewa suka yi Allah ka fitar da ni, wai annabi ya ce Allah ka fitar da ni daga garin da na fi so, to ka kai ni garin da ka fi so.
Na'am. Na'am.
To wannan bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Amma abin da ya tabbata shine addu'an da Annabi yake cewa ya Allah ka sanya mu so garin Madina kamar yadda muke son garin Makka, ko ma fiye da
Sallallahu alaihi wasallam. Ko ma fiye da haka.
haka. Kuma can cewa yake yi wa innahu la ahabbul biladi ilaik, garin Makka gari ne da ya fi soyuwa a gare ka.
To malam, annabi na son Madina kuma ya tabbata dai abin da annabi ya so shi abu ne mai falala.
Yana son Madina, eh. Sosai kuwa.
Kenan mu ya kamata mu so garin Madina tun daga shi za mu taso daga garinmu mu zo mu wuce mu je aikin hajji ta nan.
Sosai kuwa, sosai kuwa. Ai idan ka san kiman wannan garin kuma zai sa ka kiyaye alfurma da daraja, ka kiyaye laduban da ake na zama a wannan garin.
Eh. Na'am.
Saboda haka abu na farko, idan ka san kiman garin, ka san menene matsayin wannan garin a musulunci, yaya ake so mutum ya zama na alaƙan shi da wannan garin, sai ka duba yaya annabi ya alaƙantu da wannan gari din.
Na'am.
Alaƙa ne na ƙauna da so, to kai ma sai ka so abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so.
Duk da na san za a samu ƙarancin wanda zai ji bai son Madina, tunda za ka ji duk alhajin da ya zo za ka ji yana magana cewa ai garin ya mashi daɗi, musamman wanda zai tafi Makka bayan ya zauna a Madina, za ka ji
A sosai kuwa, sosai. Ai malam ba komai yasa haka ba. Malam ba komai yasa haka ba sai albarkan da Allah ya sanya a cikin garin Madina.
ya sa a cikin.
Annabi kanshi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a wa wannan garin, yake cewa ya Allah ka sa albarka, ka riɓanya albarkan da ke garin Makka, ka riɓanya shi a cikin garin Madina.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. A cikin Madina. Allah.
Allahumma ja'al bil Madinati du'fai ma ja'alta bi Makka min albaraka.
Na'am. Allahu akbar.
Yawa Allah ka riɓanya albarkan da ke cikin garin Madina, ka riɓanya shi ya fi na Makka da riɓi, ma'ana kai dublin nashi ya zama na ya riɓanya shi.
Ya fi na Makka.
Wannan hadisin shi ma yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim. To kaga a sai albarkan da Allah ya sanya wannan gari tun daga abincin garin. Akwai addu'an da Annabi, Allah ka sa albarka a mudunmu da abun awonmu na Madina. To wannan sai ka ga abincin garin Madina shi kanshi albarkan shi wani iri na daban ne. Mutum za ka ga
Malam, kaga nan kenan albarkan garin Madina shi ma falala ne.
a falala ne tunda Annabi ya yi addu'an.
Eh.
Kaga har fa tafi Makka fa Annabi ya ce da'ifai ma ja'alta bin Makka min albaraka, ka riɓanya albarkan garin Makka, ka riɓanya shi a garin Madina.
Na'am. Kaga malam, duk wani abun da ya tabbata, wani abu da ake ikirarin abu ne mai falala, ko mutum ne ko wuri ne ko bagire, idan bai tabbata a sunna ko a Ƙur'ani cewa abun na da falala ba, kenan abun za a ce shaci faɗa ne.
Eh, indai abu bai zo daga aya ba.
Eh, kamar za ga sauran wasu masu aƙidu ko abin nan za ga sun riƙe wasu wurare, suna ɗaukan waɗannan wuraren suna da falala kamar Makka ko kamar Madina, ko wasu mutane suna da falala haka misali.
To ka san malam, idan mutum bai riƙi addinin shi daga yana karɓar shi daga alkitabu wa sunna ba, to komai ma zai iya, yawwa, komai ma zai iya faɗawa ciki.
Eh, to daga nan ma ya kauce hanya. Na'am.
Kamar yanzu misali idan ka ɗauki a addinin Rafidawa 'yan Shi'a, za ka ga suna ƙoƙarin su fifita garin su Kum akan garin Madina su ɗauki, amma tun daga ma jin hadisan da suke rawaitowa na ƙarya, ka san duk a cikin ƙungiyoyin da suke jingina kansu a musulunci babu ƙungiyan da wato ta shahara da ƙarya kaman ƙirƙira ma annabi ƙarya kaman Shi'a.
Na'am. To. Eh, ƙirƙira ma annabi ƙarya.
Shi yasa Imamu Shafi'i yake cewa bai taɓa ganin mutane mafiya ƙarya irin Shi'a ba. To saboda haka sun ƙirƙiri hadisai domin ya ci karo da falalan Madina, suka ɗora wa garin Qum. To amma zaka gane ma ƙaryan saboda ba su iya ƙaryan ba, sai su kawo abin da akwai tuƙa da warwara.
Eh. To.
Yanzu ka ɗauki maganar da suke kawo a batun Qum, Menene dalilin da yasa aka sa mata wannan kum? Wannan su ce ai lokacin da annabi ya yi mi'raji ne sai ya haɗu da Iblis a can,
A ƙum ɗin.
A can sama sai ce da shi kum.
To.
To wannan shi yasa aka sa mata kum. Wasu su zo su ce akwai riwayan da ta zo ai lokacin da jirgin annabi Nuhu ta yi sha tale tale ta zo sai ta zo ta tsaya a garin kum, sai aka ce da wannan garin kum. Wasu su ce wato maganar da kaji zaka ga akwai tufka da warwara, akwai saboda haka duk ƙarairayi ne da suka kirkira, bayi da wani asali daga.
Akwai tufka da warwara. Kamar a wurinmu za ka ga irin su hubbare da ake kabarin Shehu Usmanu.
Waɗannan kuma watakila jahilci ne. Jahilci ne wanda ya yi wa mutane wanda
Za ga ana kwasan ƙasan wurin, ana kuma duk bai tabbata a Ƙur'ani ko hadisi ba wannan wurin na da falala.
ana ɗiban albarka, ana waye. Idan shari'a bata ce abu kaza akwai albarka a ciki ba, to kar kai ƙoƙarin tabbatar da albarka a ciki.
Na'am.
Yanzu misali kaga ruwan Zamzam abu ne da akwai albarka a ciki da nassi na shari'a.
Na'am. Irin su aji wannan.
Gashi duk za mu zo bayani akan su waɗannan abubuwan. To amma waɗancan mutane da suke kirkiran wato ƙarerai domin su ci mutuncin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ko su zage abun nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina tuna akwai riwaya a cikin Kafi ma da suke kawowa cewa wato mutanen garin Madina sun fi sharri akan mutanen Makka.
To.
Su kuma sharrin mutanen Makka, wannan yana cikin Kafi ne a mujalladi na 2, Usulul Kafi.
Eh, wai hadisi ne wannan ko dai sharhi ne?
Wai hadisi ne, wai Abu Abdullahi ya ce wai kuma mutanen garin Makka suna kafurcewa Allah kuru da muzu a bayyane.
Na'am. Kaga duk an rusa Makkan da Madina ba sai akwai.
To ai shi dama ai ba wai falalan Makkan ko Madina ake so, a'a, a bata garin ne, ba a son a faɗi falalan garin, a'a, a bata garin ne.
Subhanallah.
Wai akwai wata riwayan kuma wato Rum wato ta fi sharri akan Sham, ko kuma Sham ta fi sharri akan Rum. Su kuma mutanen Madina sun fi sharri akan mutanen Makka. Su kuma mutanen Makka suna kafurcewa Allah a bayyane, yakfuruna billahi jahratan.
To Allah ya shirya mana.
To kaga a ce mutanen Makka, sannan kuma a ce mutanen Madina sun fi su sharri, kafircewa Allah a bayyane, sannan sharrin mutanen Madina kuma ya fi waɗancan. To me ka na Madina kuma kan ai sai dai kuma ko su ce
To Allah ya kyauta. Malam, muna ta bayani ne kan falalar garin Madina wanda aka tabbatar da su a hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
to kai ne ka abun nan nan. Yawwa,
Ka faɗi cewa Annabi na son garin, falala ne wannan, kuma Madinan tana da albarka.
ƙwarai kuwa,
Annabi ya mata addu'a Allah ya ruɓanya albarka.
ƙwarai kuwa. Bari ma an kai ka malam, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, akwai irin zazzaɓin nan na wata annoban zazzaɓi da take garin Madina da duk wanda ya zo garin sai ya dan sha wahala, ya yi fama da zazzaɓin.
To sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Eh.
Sayyidina Abubakar ya yi fama da wannan rashin lafiya, Sayyidina Bilal shi ma haka.
To.
Kai har ya in sun waye gari ma mutum sai yana tunanin anya ma zai kai ma, saboda tsananin irin wannan zazzaɓin garin Madina din.
Saboda tsananin zazzaɓi.
To shi yasa ai Sayyidina Abubakar yakan cewa kullum ri'in musabbahun fi ahlihi wal mautu adna min shiraki na alihi. Yakan rera wannan waƙan, kowane ɗan adam yana wayan gari cikin iyalan shi, ya wayi gari cikin iyalan shi, alhali ga mutuwa kuma tana tafi kusa da shi akan wato igiyan takalmin shi. To wannan ya kasance lokacin da za ka tuna lokacin da sahabban Annabi za su je garin Makka, za su je umra.
Eh.
To shine kafirai sai suke cewa wasu mutane ne waɗanda zazzaɓin garin Madina duk ya ci ya cinye, wasu ne za su zo za su yi faɗa da mu ko za su abu nan.
Asabatuhum huma Madina ta shafe ya
Shi Annabi ya ce ana yin sassarfa su ga dai stamina na musulmai da ƙarfin yawa.
eh, cewa akwai har wa yau dai.
To wannan ya sa sun tsorata, sun fahimci lalle fa musulmai ba kanwan lasa ba ne. To yawa an ɗauke sai aka jefa ta Juhfa.
Ma'ana ɗauke wannan cutan da aka yi garin Madina. To
Addu'a ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ɗauke wannan cutan. To tunda aka ɗauke wannan cutan kuma sai ya zamana kowa ya samu lafiya mazauna garin Madina.
aka kai shi. Alhamdulillah. Ga mu a cikinta dai yanzu. Ba da yawan zazzaɓin kam.
A babu.
Alhamdulillah. To wannan kenan na za mu ce na uku kenan.
Yawa to kuma malam kaga dai Dajjal idan ya zo ba ƙasan da ba zai taka ba a duniya, amma banda Makka da Madina.
Eh. Na to.
Banda Makka da Madina. Yawa Allah ya kare garin Madina daga wannan sharrin Dajjal. In ya zo duk sharrin shi ya ƙara kewayawa a ƙasashen duniya, amma ya zagaye duniya ko ina zai je.
Inda zai zagaye duniya ko ina zai shiga zai tabbata.
Yawa domin ya zo a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ana sai rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce laysa min baladin illa sayatawhu Dajjal,
Na'am. Zai taka shi ba wai zai zagaye.
illa Makkah wal Madina, laysa lahu min niqabiha naqabun illa alayhi al malaika saffina yahrusunaha thumma tarjifu al madinatu bi ahliha fa yakhruju Allahu kulla kafirin wa munafiq.
Eh.
Hadisin Bukhari da Muslim kenan.
Ba dai zai shigo ciki ba.
Eh, Wato ba garin da yake a duniya face sai Dajjal ya je, amma banda Makka da Madina. A ƙofofin garin Madina wato an sa wasu mala'iku sun yi sahu suna gadinta.
Na'am. Na'am.
Yawa, garin Makka da Madina sun yi sahu suna gadinta. Yawa, sa'an nan sai Madina ta yi wani girgiza. Idan ta yi wani girgiza, sai Allah ya fitar da dukkan wani kafiri da munafiki su fita su same shi a can.
La haula wala Ba dai shi ba shigowa ma.
Yawa. A shi kan ba zai shigo Madina.
To kaga
Mutanen shi sai dai su fita su same shi, da kafirai da munafikai sai dai su je su same shi a can.
La haula.
Amma Madina kan Allah ya sanya mala'iku a kewaye, suna kewaye da garin Madina, ba ta yanda wato wannan Dajjal zai iya shigowa.
Ta fi ƙarfin shi. Kaga wannan shi ma falala ne.
Falala ne. Kuma kamar yadda muka ambata, annabi kuma na daga cikin falanta kuma annabi an kare ta daga irin ciwon gama garin nan da zai zo.
Na'am.
Gaba ɗaya mutanen gari su annoba, yawwa.
Annoba kenan.
Gaba ɗaya, saboda hadisin Abu Hurairah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala an qabil madinati la mala'ikatun la yadkhuluha at-ta'una wala ad-dajjal. Shi ma wannan hadisi yana cikin Bukhari da Muslim. Yake cewa a ƙofar Madina, a ƙofofin Madina akwai mala'iku da Allah ya sanya su, ba za su bari wani wato ciwon annoba ya shigo musu ba ko kuma Dajjal. Babu wannan. To kaga wannan ai ba ƙaramin falala ba ne.
Kuma kaga yanzu musamman an ce an ɗauke cututtuka a garin Madina da annoba da sauransu. Kai alhaji da zaka iso garin Madina zaka ji cewa ranka ya natsu da sauransu, saboda baka tunanin zaka haɗu da wani cututtuka ko da sauransu. Da kiyayewan Allah dai.
Gas kuma kaga wataƙila kawai sai wani wataƙila yanayin canjin weather nan kuma in ka sha Zamzam kai addu'a shikenan ba wani Abun nan.
Shikenan abu ya tafi.
Akwai mutanen da sun zo da yawa zaka ga suna fama da rashin lafiya, amma suna shan Zamzam su yi addu'a sai kaga Allah ya ba su waraka na abun nan.
Alhamdulillah.
Yawwa, to wannan kenan.
To
Malam karna cika ka da bayanai, falalan Madina yana da yawa ƙwarai da gaske. A ƙarshen zamani ma kusan dukkan wato imani zai dawo ya tattaru a garin Madina ne.
Na'am.
Yawwa, ya tabbata a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato imani wato yana wato gangarowa ya sulalo ya dawo garin Madina kamar yanda wato macijiya ke sulalowa ta koma ta shiga cikin ɗakinta ta
Bayan ta je ta yi shawagin ta nemi abinci ta na ramin dai za ta dawo.
Yawwa. na ramin za ta dawo ta sulalo ta shigo ciki. Wannan hadisi yana cikin Bukhari da Muslim. Saboda haka kaga a sai garin Madina ba ƙaramin faɗa, ƙarshen zamani duka za ga malamai masu ilimi da masu imani da waya duka ƙarshe za a dawo garin Madina a zo a
Kuma irin rikice-rikicen nan da sauransu da gurɓacewan aƙida da sauransu.
aƙida da waya za ka ga insha Allah zai zama da sauƙi.
Allah zai kiyaye garin Madina.
Insha Allah. Dama ka sana daga cikin abun da yake sa a samu matsalolin rashin malamai da rashin ilimi na addini.
Na'am.
To garin Madina kuma kullum zaka ga malamai ga su nan ga su daga ko ina a duniya sun zo suna ilmantarwa.
Malamai ke.
Masallacin Annabi gashi kullum ana ba da ilimi.
Daga dukkan sassani na duniya za ga akwai malami dai ya zo yana ba da nashi gudunmuwan a garin Madina.
Haka ne. Kuma cikin harsuna daban-daban za ka ga ana ilmantarwa a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai da gaske. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ba ƙaramin wato kariya zai ba da ba ga fadawa ga rikici na aƙida da fadawa ga munanan aƙidu.
Kwarai kam, lallai shi ma wannan kan falala ne.
A ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, na'am.
To sai mu je na gaba, ka lissafi kusan biyar kenan haka.
Yawwa, to malam, akwai abin da ya shafi ƙazanta da ke garin Madina da sharri, mutane masu sharri na garin Madina. To duk Madina za ta kora su su fita daga cikin garin Madina, domin kamar yadda a baya mun yi nuni ga wannan hakan. Amma akwai hadisi kuma na Abi Huraira wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa umirtu bi qaryatin ta'kulu al-qura yaquluna yathriba wa hiya al-madina tunfi an-nasa kama yunfi al-kiru khabath al-hadid.
To. Na'am.
Bukhari da Muslim suka rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an yi min umarni da na yi hijira zuwa ga wata alƙarya, ha, wanda wannan alƙaryan tana cinye garuruwa. Suna ce da ita Yathriba, amma sunanta Madina ne. Tana kore munanan mutane kamar yadda wato zuga-zugi ke kore wato ƙazanta daga Na ƙarfe,
Na ƙarfe. Da zinare da sauransu.
Yawwa, to kaga duk wasu munafukai da wasu masharrata da waye-waye aje aje duk za su guje su bar Madina, za su masu fita gaba ɗaya su bar garin Madina.
Za su fita Ba za su iya zama a
Ba za su iya zama a garin Madina ba, kwata-kwata ba za su iya zama a garin Madina ba.
To Allah ka tsare mu.
Amin, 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 amin.
Lallai kam kaga shi ma wannan wani babban falala ne.
A ƙwarai kuwa.
Idan aka amintar maka da cewa za a Kore maka ɓata gari wanda za su tayar da tarnaƙi akan abin da ya shafi tsaro, akan abin da ya shafi tarbiyya.
Eh.
Kaga an amintar da zuciyar mutum, zai zauna cikin natsuwa.
A ƙwarai kuwa malam, ƙwarai kuwa. Ai ba ma garin ba, su kansu mutanen garin, wato akwai wato kiyayewa na Allah na musamman da kuma wato mai da martani da Allah yake ga waɗanda suka nufe su da sharri.
Eh, na'am. To kaga shi ma wannan wani falala ne.
Eh, shi a falala ne sosai. Wani gari ne aka ba wannan? Ai babu.
Ƙwarai da gaske.
Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin da Abu Hurairah ya rawaito yake ce man arada ahla hadhihi albalda, man arada ahla hadhihi albalda bisu'in, ya'ni almadina, yana nufin Madina.
Na'am. To.
Sai ce azabahu Allah kama yadhubu almilhu fil ma'i. Wa fil hadith la yakidu ahla almadinati ahadun illa ma'a kama yanma'u almilhu fil ma.
Fil ma'i.
Wannan hadisin yana cikin Bukhari. Wato duk mutumin da ya nufi mutanen Madina da wani mummunan abu, duk mutumin da ya nufi mutanen wannan gari, yana nufin garin Madina, da mummunan wani abu, to sai Allah ya narkar da shi kamar yanda wato ruwa ke gishiri ke narkewa a cikin ruwa.
Mummunan wani abu. Eh. Na'am.
In an zuba gishiri a cikin ruwa ya yake zama? Sai ya narke zama ba abun nan nashi.
Zai narke ya bi ruwan ya zamo sai dai a ji ɗanɗanon shi.
Yawwa, to haka Allah zai narkar da shi. Haka nan kuma a hadisin ba wanda zai yi kaidi wa mutanen Madina, ko waye ne shi, sai Allah ya wato narkar da shi kamar yadda yake gishiri ke narkewa a cikin ruwa. Na hadisin yana cikin Bukhari. To kaga sai ba ƙaramin falala ba ne a ce wato Allah mutanen garin ka nufe su da mummuna, yawwa, Allah zai kare su, kan shi zai cutar, kuma Allah zai ɗauka musu fansa, Allah zai ga bayan shi.
Wanda ma ya nufi mutanen garin da shari, Allah zai kare su daga shi. Na'am. Zai ga bayan shi ƙwarai.
Ai shi yasa nake mamakin yanda wai za a ce wai mutum musulmi wai ne ya nufi masallacin Annabi, wai don tsakanin bom da ya tashi a cikin azumin nan dab da sallan nan, tsakanin shi da kabarin Annabi bai wuci mita 300 ba.
Eh, na'am.
A ce wai mutum musulmi wai ya kusanci masallacin Annabi da bom wai zai abun nan.
Kusa.
Wannan ai ka san akwai abun nan a ciki, akwai abun alajabi.
Akwai abin al'ajabi kam.
Mutum musulmi dai a haba, ba aljanna ba wannan.
To wani irin aljanna ne mutum ke so ya shiga?
A wani aljanna zaka nufi garin da kwata-kwata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a riƙi makami ma a yaƙi a wannan garin?
Kuma ka duba lokacin daidai ana azumi, watan Ramadan, daidai za a sha ruwa
Ana azumi, ana watan Ramadan. La haula wala quwwata illa billah.
a haramin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai da gani sai ka tambaye, to shin wani irin aljanna wannan mutum ke so ya shiga?
Sallallahu alaihi wasallam. A wallahi ba aljanna ba kan wannan, wuta kawai dai. In dai mutum ya yi irin wannan, kasan dama wuta yake nema. Yawwa, wuta yake nema wannan, ba aljanna ba.
To Allah ka tsere. To kuma kaga shi ma ai Allah ya taƙaice shi, dan da ya shiga cikin jama'a zai yi ɓanna da yawa.
Ya maida musu martani da ba ƙaramin
To amma sai Allah ya daƙile shi, abin nashi bai cutar da mutane masu yawa ba sosai.
Malam, zama a garin Madina gaskiya ba ƙaramin falala yake da shi ba.
To.
Dan ya tabbata a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai wani lokaci da zai zo wa mutane, mutum zai riƙa kiran dan babban shi ko wani dan uwan shi ko dangin shi, yana halumma ila raha, halumma ila raha, ku zo mu je mu samu yalwa da jin daɗi, a fita a je wasu garin, a je neman arziki.
Na'am. Na'am. To. A fita a je wasu garuruwa, a je neman arziki. Eh.
Annabi ya ce wal madinatu khairun lahum law kanu ya'lamun. Amma Madina ta fi musu alkhairi da sun sani. Ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannun shi, la yakhruju minhum ahadun raghbatan anha illa akhlafa Allahu fiha khairan minhu. Ba mutumin da zai fita daga garin Madina yana mai kin garin face sai Allah sai ya kawo wanda ya fi shi alkhairi ya maye gurbin shi a garin Madina. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa ala innal madinata kalkiri tukhriju al-khabitha la taqumu as-sa'atu hatta tunfi al-madinatu shiraraha kama yunfi al-kiru al-khabath. Wannan hadisin mun bayani a makamancin shi dazu.
Na'am.
Madina na kore duk kazantan ciki. Sannan zama a cikin Madina shi yafi alkhairi. Annabi sai ya ce law kanu ya'lamun. Ko wasu mutane da za su fita ko za su je Yaman a je kasuwanci ko su je wasu ƙasashe na duniya don neman riban abun duniya su bar garin Madina. Annabi ya ce wallahi da sun sani, da sun zauna a Madina shefin su alkhairi. Kaga alheri da ya fi musu alheri zaman garin Madina.
Ƙwarai da gaske.
Almadinatu khairun law kanu ya'lamun.
To malam, a ƙarƙashin abin da ya shafi zaman garin Madina, akwai abubuwa da yawa da za su shafi al'ummanmu wanda su ne ake tunanin za su taso daga gida su zo garin Madina.
Na'am. Na'am.
To amma kuma dai lokaci ba zai bar mu mu ci gaba da bayanin ba. Idan muka dawo daga baya, don za mu ɗan tafi hutu na ɗan takaitaccen rabin lokaci haka.
Na'am.
Idan muka dawo sai ka dasa mana bayani akan shin akwai wani bajinta ne mutum Ya baro garin shi ya zo ya zauna a garin Madina ba tare da ka'ida ba, ba doka ba abin nan da sauransu. To insha Allah in muka dawo, malam, za mu ɗora akan nan.
To insha
Don haka jama'a masu kallon mu da sauraron mu, yadda kuka ga malam ya koro bayanai, ya koro jawabi akan abin da ya shafi falalar Madina, to amma kuma za mu ɗan tafi hutun na takaitaccen lokaci wanda za mu dawo ba tare da daɗewa ba. Don haka kada a yi nisa da mu, a kasance a akwatin talabijin. Allah da za mu dawo bayan ɗan lokaci kaɗan.